Amurka da Iran za su ci gaba da tattaunawar yarjejeniyar nukiliya a birnin Rome yau. Isra'ila ta sanar da daƙile harin makami mai linzami da 'yan tawayen Huti suka kai mata. Girgizar ƙasa ta rusa gidaje sama da 100 a Indonesia. A juma'an nan ce za a ci gaba da zaman tattaunawar sulhu tsakanin wakilan Amurka da na Iran a birnin Rome na ƙasar Italiya game da yarjejeniyar dakatar da ƙera makamashin nukiliyar Iran, wadda ta dage cewa babu mai iya hana ta ci gaba da bunƙasa sarrafa ma'adanan uranium wanda ya kai matakin kashi 60 cikin 100 yanzu. A ganawar ƙarshe da wakilan ƙasashen biyu suka gudana a birnin Muscat da ƙasar Oman, an tashi baran-baran bayan gaza cimma matsaya sakamakon yadda Iran ta ƙeƙasa ƙasa ta ce babu gudu babu ja da baya kan batun wato da ta sanya a gaba na haɓaka uranium. A cikin watan Afrilun da ya gabata, ɓangarorin biyu suka fara tattaunawa bayan sake dawowar Donald Trump a matsayin shugaban Amurka zango na biyu, wanda dama can shine ya fitar da Amurka daga cikin yarjejeniyar a shekarar 2018 lokacin zangon mulkinsa na farko. Daga cikin mahalarta taron ganawar keke da keken da ake kyautata zaton gani akwai ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da kuma wakilin Amurka na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff. Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya sanar da cewa sun yi tattaunawar mintuna 45 da shugaban Amurka Donald Trump ta wayar tarho da safiyar Juma'an nan don samun daidaito kan batun haraji da diplomasiya da kuma harkokin tsaro. Shugabannin biyu sun yi fatan ganawar gaba da gaba da juna a taron ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta G7 da za a gudanar a cikin watan Yuni mai kamawa a ƙasar Canada, don samun damar isarwa juna bukatunsu da kuma cimma maslaha a kai, kamar yadda Mr. Ishiba ya tabbatar wa manema labarai. Wannan tattaunawa ta wayar tarho da shugabannin biyu suka yi ta zo ne a daidai lokacin da babban wakilin Japan na musamman Ryuhei Akazawa ke kan hanyarsa ta zuwa birnin Washington don neman sassaucin haraji daga Amurka a ziyararsa ta uku. Isra'ila ta sanar da cewa dakarun sojin samanta sun samu nasarar kakkaɓo makami mai linzami da 'yan tawayen Huti suka kai mata hari da shi, kuma babu wanda harin ya jikkata ko ɓarnata wani wuri. Wannan na cikin sanarwar da rundunar tsaron Isra'ila ta wallafa a shafinta na X. Kuma an kaɗa ƙararrawa an karar da al'ummar ƙasar yiwuwar harin don tseratar da su. Tun bayan ɓarkewar yaƙin Gaza a cikin watan Oktoban 2023, 'yan tawayen Huti na Yemen masu samun goyon bayan Iran suka fara kaiwa Isra'ila hari a matsayin ramuwar gayya kan yaƙin ta kan Falasɗinawan Gaza. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Girgizar ƙasa da ta afkawa tsibirin Sumatra na ƙasar Indonesia mai ƙarfin maki 5.7 a ma'aunin Richter a juma'an nan ta rusa gidaje 140, to sai dai babu rahoton asarar rai zuwa yanzu. Mai magana da yawun hukumar kula da yanayi ta ƙasar Abdul Muhari ya shaida manema labarai cewa ƙarfin girgizar ƙasar ya ƙaru a wasu yankunan ƙasar, to sai dai babu alamar afkuwar ibtila'in motsin igiyar ruwa ta tsunami. A shekarar 2004 annobar igiyar ruwan tsunami ta halaka mutane sama da 170,000 a Indonesia. Sai kuma cikin watan Janairun shekarar 2021 da girgizar ƙasa ta halaka mutane sama da 100 tare da raba dubbai da gidajensu, yayin da a shekarar 2018 igiyar ruwan tsunami ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 2,200. To nan ma adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta halaka a ƙasar Australia ya ƙaru zuwa huɗu, kamar yadda hukumomin ƙasar suka tabbatar a juma'an nan, biyo bayan saukar mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya na tsawon kwanaki. Rundunar 'yan sandan jihar New South Wales ta sanar da samun gawar wani mutum a cikin motarsa da asbahin yau bayan da ruwan ya mamaye shi, kuma shine cikon mutum na huɗu da ambaliyar ta halaka. Firaministan ƙasar Anthony Albanese da gwamnan jihar New South Wales Chris Minns sun kai ziyara yankunan da ibtila'in ya fi kamari tare da miƙa saƙon ta'aziyya da jaje ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Dubban jami'an agaji na ci gaba da aikin ceto kan waɗanda masifar ta faɗawa, inda makarantu da dama suka kasance a rufe, yayin da garuruwa masu tarin yawa suka faɗa cikin duhu sanadiyar katsewar wutar lantarki. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau za ku ji halin da al'ummar Agadez suka shiga a jamhuriyar Nijar sanadiyar lalacewar na'urar raba ruwan sha da kuma tasirin gurɓacewar muhalli da suka janyo kafewar rijiyoyin ruwa. A rahotonmu na musamman za ku je da ƙungiyar mawaƙan zamani ta Pimman ta bullo da salon koyawa mawaƙa amfani da kafofin sadarwa na zamani don faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Cacar bakin da shugaban Amurka Donald Trump yake yi da wasu shugabannin ƙasashe da yake karɓar bakunci a ofishinsa ta fara janyo muhawara a tsakanin masana harkokin diflomasiya a daidai lokacin da jama'a da dama ke mamakin yadda irin wannan yanayi yake zama tamkar wata al'ada a salon kamun ludayin salon mulkin Donald Trump. Wakilin Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da rahoto a kai.
You're gambling with World War III.
Kana gangancewar barke yaƙin duniya na uku, baka da ladabi ko kaɗan.
It's very disrespectful.
Shugaba Trump kenan a wasu makonni da suka gabata lokacin da yake cacar baki da bakonsa shugaban Ukraine Vladimir Zelensky a fadar White House. Daga bisani kuma suka yi makamancin wannan sa'insa da Prime Minister Canada Mark Carney.
Canada, it's not for sale.
Ba za a tabbatar da Canada ba, kada ka ce har abada.
Never say never.
Sai gashi kuma a shekarar jiya Laraba shugaban Amurka ya sake yin amfani da wannan salo a ƙoƙarin muzanta tare da takura jagoran Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, duka a bainar jama'a duniya tana kallo. Farar ɗaya mutum ba zai iya cewa ga dalilin da yasa shugaban Amurka yake yi wa wasu baƙi haka ba. Amma mai yiwuwa za mu iya danganta hushin Trump ɗin da yadda ya zaƙo ya cimma wasu muradun a ƙasashen da ya gaito ɗin, saboda haka ƙin miƙa wuya ga shugabannin da ya gaito ɗin ga abin da yake so ko yake nufi nan take yakan iya hasala shi ya buɗe masu wuta ba tare da wani kawaici ko alfarmar diplomasiya ba. Na nemi jin ta bakin ambasada Baba Madugu, ɗaya daga cikin fitattu kuma tsaffin jakadun Najeriya da suka yi aiki a ƙasashe daban-daban.
Babu yadda yake da hurumi a diplomasiya ya afka ko kuma ya haura wa shugaban kasa, yadda yake ganin shi shugaban Amerika ne, sauran shugabannin ma shugabanni ne. Wato muna ga wannan tsare-tsaren nasa shi ba mu san daga ina samo shi ba. Harkar diplomasiya kan babu yadda za ka yi ka wulakanta wani shugaban kasa da ya zo ƙasar ka.
Idan misali akwai yan tankiya tsakanin ƙasashe, misali ta ake warware ta a tsarin diplomasiya?
Ana warwarewa ta zaunawa akan tebur ne, wannan ya faɗi ƙorafinsa, wannan ya faɗi ƙorafinsa, sai a sasanta. Da akwai mai laifi ya ɗauki laifinsa, kuma wani zai haƙuri ya haƙuri, amma babu hujja a afka mutum da faɗa.
Don kula za mu iya kamar danganta wannan abubuwa na rashin na Trump kamar rashin sanin diplomasiya.
Ina ga abin nasa ya fi kama da ina ga kamar shi shugaban duniya ne.
Ta dai gefe kuma za mu iya kallon lamarin da cewar shugaba Trump har yanzu bai goge a siyasa ba. Yana da burbushin salon yadda ake jagorancin kamfani. A matsayinsa na ɗan kasuwa ya saba ba da umarni a binan take, ba wanda isa ce masa kanzil ko ahir. Mai yawa kuma masana diplomasiya da suke aiki tare da shi suna shakkun ba shawara ko kuma in sun bashi ba aiki da ita. Illar rashin gyara wannan salo na Trump shine kada fa Amurka ta fara rasa ƙawaye, shugabanni su daina ɗaukin amsa gayyatar da ake masu zuwa ƙasar, ko kuma su fara cewa shugaba Trump cas idan ya ce masu kulle, wanda hakan tankar girma ya faɗi ne. Za mu zuba idanu mu ga idan watan wata rana ya gayyato shugabannin jiga ƙasashe irin su China, Rasha ko Jamus, wale zai masu tatas ko tutse su ko kuma a'a. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa daga Washington DC.
Ƙasar Kenya na yunƙurin ƙara yawan ganyen shayin da take fitarwa zuwa kasuwannin China bisa tsarin nan da ban gishiri in baka manda. China za ta samar mata da fakitin sanya shayin da aka cire harajin kuɗin fito a kai. Ko da yake kamfanonin za su kafa rassa a Kenya domin amfana da shirin. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya gana da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice a harkar sayar da ganyen shayi a ƙasar Sin da lalubo hanyar ƙara fitar da wannan haja zuwa ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari, ƙasar Kenya na da burin ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakaninta da China ta hanyar fitar da wasu muhimman kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare kamar kofi da sauransu. Kenya da ke gabashin Afirka ta kasance ƙasar da ta fi fitar da ganyen shayi a duniya, inda a shekara ta 2024 masana'antar ta ganyen shayi ta samu kuɗin shiga mai tarin yawa tare da tallafawa manoma 750,000 a cewar wata ƙididdigar hukumomin ƙasar. Hasali ma dai ƙasar za ta iya samun ƙarin kuɗin shiga nan gaba saboda masana'antar Fuzhou Beni Tea Industry ta China za ta zuba hannun jari a Kenya, lamarin da zai inganta hanyar fitar da hajar zuwa ƙasashen ƙetare. A cewar Willy Mutai, shugaban hukumar ganyen shayi ta Kenya.
Also, PNT will be doing a 100 million investment of
Ya ce Beni Tea zai zuba jari na miliyan 100 a kamfanin samar da ganyen shayi.
Wanda zai haɗa shayi a cikin kwali don kaiwa kasuwannin ƙasar Sin da Amurka da Turai. Za mu fitar da kayayyaki da muke buƙata daga ƙasar Sin ba tare da haraji ba akan kayan kunshe ganyen shayin. Don haka za a samu kamfanoni da yawa daga ƙasar Sin da za su kafa rassa a Kenya don samar da fakitin haɗa ganyen shayi a nan gida kafin a fitar kasuwannin duniya.
Kenya For really packing here at source and then again for the export market.
Kalubale na hawa da saukar farashin shayi da gasar da sauran ƙasashe masu samar da shayi ke yi su ne suka tilasta wa Kenya neman dabarun fitar da hajar ta zuwa ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari, matakin ƙara harajin fito da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka ya sanya fargaba a kasuwannin duniya, ciki har da na ganyen shayi. Sai dai manomin shayi na Kenya Samuel Kariuki ya ce irin wannan yarjejeniya na iya kawo cikas ga masana'antar shayi a cikin gida, saboda fakitin da ba a biyan haraji daga China na iya yin illa ga masu samar da wannan haja a cikin gida.
Tax-free packaging materials from China might sort of undercut the local packaging suppliers.
Ya ce fakitin da baya kunshe da haraji da za a kawo daga ƙasar Sin na iya rikitar da masu samar da irin wannan kayayyaki a cikin gida.
Internationally,
A matakin ƙasa da ƙasa ma dai, muna fafutukar tunkarar sharuɗa masu yawa waɗanda suke da tsada da sarƙaƙiya a gare mu manoma. Alal misali, ƙa'idojin kasuwanci na buƙatar jari mai yawa, jarin da mu a matsayinmu na manoma ba za mu iya samu ba.
if we had that kind of investment, we are not certain of the investment is not guaranteed that there's going to be a return to it.
Ko da muna da irin wannan jari, ba mu da tabbacin cewa za mu samu riba. Kenya na fatan samun ƙawance da ƙasar Sin don inganta hanyar samar da shayi mai inganci, sannan zai taimaka wajen kafa masana'antu na zamani a ƙasar Kenya, waɗanda za su yi amfani da fasahohi na zamani da za a iya amfani da su wajen samar da shayi mai inganci a kasuwannin ƙasar Sin.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe. Gwamnatin jihar Legas da ke tarayyar Najeriya ta rufe wasu gidajen rawa da na sayar da abinci bayan samun da laifin karya dokar haramta shan taba sigari wadda aka kafa a baya can. Dakatarwar ta janyo gidajen asarar makudan kuɗi, lamarin da ya jefa masu gidajen cikin damuwa da fargaba. Wakilin Mansur Bala Bello ya aiko mana da rahoto a kai.
Wuraren da gwamnati ta rufe kuwa sun kai akalla 580, wanda yanzu za su fada wani irin kangi mai wahala, musamman a lokacin da kowa ke tsitsi bisa halin rayuwa da ake ciki a yanzu. Mr. Samuel Obinna na ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, inda ya kada baki yana cewa shi bai damu da asarar da zai yi ba, illa yaushe za a buɗe masa gidan cin abincinsa.
I'm not bothered about the losses. I'm bothered about how we get over this situation.
Ni dai ban damu da asarar ba, amma yaushe za a buɗe min gidan abinci na domin na ci gaba da kasuwa ta. Mr. Obinna dai ya ce yana da ma'aikata sun haura 85.
I have about 85 people working here, from the car wash people to the supervisors.
Ina da ma'aikata akalla 85 waɗanda ke min hidimar wanki da ɓangaren kuɗi da sauransu, kuma duk sun dogara ne a kaina. Shi ko Mr. Ken da ya tayo, ɗaya daga cikin masu aiki a wannan guri, ga abin da yake cewa.
Sitting and stuff like that. So what we do is
Ba mu da wani aiki sai zaman kashe wando, amma wani lokacin nakan fita waje na motsa jikina. Tunda dai shan taba haramci ne a jihar Legas, ga abin da wasu suka shaida min dangane da shan taba a cikin jama'a ko ofisoshin gwamnati ko na kamfani.
Na ci gaba, ko da yake ni ba na shan irin sigari mai warin na haka. Wata sigari ce da ake ce ma a Captain Black. To amma a ƙarshe sai na zauna na duba na ga cewa a mutane da yawa, kwastomomi, idan za su shigo suka ji warin sigari ma ba sa buƙatar shan, ba sa buƙatar ta. Amma wallahi duk da haka, magana na gaskiya shine ba saboda ba sa buƙata na barta ba.
Duk inda zan zub da mutunci na, nakan ɗauki matakan akan cewa na ɓuya sanda zan shata. Saboda haka sau da yawa kowa gidana in ba na shiga ban ɗaki ba, sau da yawa sai dai gidan ba kowa, amma ni kadai nake sha.
Malam Bahaushe dai kan ce lafiya uwar jiki ce. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta kada ku shafa, kuna tare da zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da za ku iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.
DW ra'ayin malamai.
Hukumar ta ce fina-finai ta Kano a tarayyar Najeriya kan ɗauki mataki a kan masana'antar shirya fina-finai ta jihar, wato Kannywood, imma na dakatarwa ko kuma na cin tara. Wannan dai ba shine karon farko ba da ake samun tataɓurza tsakanin hukumar ta ce fina-finai da kuma masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano, wato Kannywood. Me yasa kusan a kowane lokaci sai an samu irin wannan tataɓurza tsakanin hukumar da masana'antar ta Kannywood? Waɗannan da ma wasu tambayoyin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon zai yi ƙoƙarin amsawa.
To sai ku kasance da shirinmu na maraicen Asabar da Lahadi don jin yadda muhawarar za ta kaya. A karo na bakwai kenan da matatar man Dangote a Najeriya ke sanar da rage farashin man fetur ga dillalansa, wanda ake ganin ka iya zama gagarumar barazana ga masana'antar man ta Najeriya. Rashin tabbacin tsayayyen farashin man tsakanin matatar Dangote da kuma kamfanin NNPC ya janyo tsaiko ga ƙananan dillalan man fetur a cikin ƙasar a halin yanzu. Akan wannan batu ta wayar tarho Muntaka Ahiwa ya tuntuɓi Farfesa Ahmad Adamu, ƙwararren masani akan sha'anin man fetur, da jin tsokacinsa.
To, ka san kasuwa ce ke yin halinta tunda wannan sabuwar dokan ɓangaren man fetur ta zo, ita ta ce kasuwa ta yi halinta. Kuma yanzu babu wani tallafi da gwamnati take ba masu shigowa ko masu sai da man fetur. Sai kasance kuma akwai gasa, ita kuma gasar ita ke sa farashi ya yo ƙasa, wanda take sa waɗanda suke so su saida da tsada ba za su iya saidawa da tsada ba, sai dai ma su fita a kasuwa. So abin da ke faruwa yanzu, shi matatar Dangote ita ce take samar da akalla rabin abin da 'yan Najeriya suke buƙata a duk rana na tataccen man fetur. Duk lokacin da farashin ɗanyen man fetur a kasuwar duniya ta ragu ko kuma ita dala ta yi arha, za ka ga duk bayan satuttuka suna fitar da sanarwar rage farashi ko kuma sauyin farashi, ko ya sama ko ya ƙasa. Wanda ya sa kuma idan har wasu za su tafi wata ƙasa su shigo da mai, za su iya yin asara.
Kamar yadda ka yi bayani, shigowar kamfanin man Dangote a Najeriya, farashin mai sau da yawa ya sauya. Wannan mataki kana ganin alheri ne ga ƙasa ko kuwa dai saboda gogayar kasuwanci ne?
Wannan alheri ne, haka ake so dama kasuwa ta kasance, yau wataran ta yi ƙasa, wataran ta yi sama. Ya danganta da me ke faruwa ne a abubuwan da suke shafan shi farashin man fetur a gidaje, musamman ma ita dala da kuma shi ɗanyen man fetur a kasuwa. So kuma ganin shi ya zo a Najeriya, zai iya samar da shi cikin sauƙi. Kaga yanzu magana a je a shigo mana da mai mai tsada, a biya kuɗin dako da tsada, a zo a saida mana mu biya wannan kuɗaɗen ya wuce yanzu. Duk da cewa akwai gidajen man da dole sai an yi amfani da su masu tsada, so da su ne za su cike giɓin ɗayan ɓangaren da shi Dangote ya kasa biyan bukatunsu.
Amma Profesa, wani zai iya cewa hakan ya durƙusar da dillalan mai waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi a Najeriya, saboda za ka sayi mai mai tsada, kafin kuma ka kai gidan man sai ka ji farashin ya faɗi, kuma abu ne na asara haka misali.
To dama duk wanda ba zai iya jure wannan ita kasuwa da take hawa da sauka ba, dama bai kamata ya kasance a cikin kasuwar ba. Dama ita kasuwar saboda da gwamnatin tallafin take badawa ne, shi sa kowa yake yi mai kasuwar ca ya shigo da wanda ma bai kamata ya shiga ba, saboda ita kasuwar dama ba a daidaice take ba. So dama ita kasuwa in aka daidaita ta, ma'ana kenan kasuwa ke halinta, to zaka ga wasu masu samar da man fetur dole ne a tutse su su fita a kasuwan.
Farfesa Ahmad Adamu, ƙwararre fannin sha'anin man fetur a tarayyar Najeriya. Al'ummar jihar Agadez ta jamhuriyar Nijar sun koka da matsalar ƙarancin ruwan sha da suke fama da ita, wacce ta samo asali a dalilin tsufa da na'urorin rarraba ruwan suka yi ba tare da ganin an sabunta su ba, da kuma tasirin gurɓacewar muhalli akan yankin wanda ya haddasa kafewar rijiyoyin ruwa. Daga Agadez, wakilin Mutala Amadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa mutane kan share awowi ko kwanaki suna jiran su samu ruwan sha, har yanzu babu wani bayani daga kamfani mai rarraba ruwa ko mahukunta zuwa ga talakawa na sanin musabbabin wannan matsala. Dela Usman da na gani saɓe da bido bisa kanta tana neman ruwa, cewa ta yi.
Wallahi hajiya, mu muna da matsalar ruwa, neman ruwa ne kawai muka zo a nan ga. Ga muna ta wahala, mu a rabon mu da mu samu ruwa na kirki tun hakan an sallah.
Ruwa dai dan famfo ko kantin watan sallah kullun yawo muke muna neman ruwa. Mu ba mu muna da matsala illa ta ruwa. Tun ƙarshe 3 muke taya neman ruwa na asuba muke taya, in muka je aka kira a salatu muka zo muka yi sallah kuma mun koma. A wani bisi an layi ya ka gare ka sa ɗauke babu. Kuma wani layi ka an da tuka muka yan budun nan ka budo bi budo uku an ɗauke sauran sai dai ka maido su.
Matsalar tarshe ruwa na taɓa karatun yara domin da dama 'yan makaranta waɗanda iyayensu ba su da halin sayen ruwa kan yi fashi zuwa makaranta don neman ruwa, kamar yadda yake wajen Ma'amun Abdu ɗalibi.
Gaskiya ina taya tar saboda ɗaukar ruwan ga. A kullum wata ran ana shiga ƙarfe 8, ni sai ma wurin 9 nake. An mun magana ekol na ga uzuri na, an ce wanga ba uzuri bane.
Garin Arlita da kamfanonin haƙar uranium suka daɗe suna cin karensu ba babbaka, bai yi sa'ar samun rijiyoyin adana ruwa ko shato ba. Bayan wannan kuma akwai gidajen wankin zinariya da ma karuwar al'umma da ya taka rawa wajen fuskantar matsalar. Ramar Ilatufek, mazauni garin Arlit kuma ɗan ƙungiyar farar fula a Arlit, ya ƙara ma DW haske kamar haka.
Wagga matsalar ruwa matsala ce mai ƙarfi, tunda yanzu akwai karce wanda yake sun yi wata guda ko wata 2 ma basu ga inda ake fiddo ruwa ba. Mutane wajen 250,000 suke nan Arlit. Nan da shekara guda ko biyu abinda ake so metar cube 15,000, yanzu ko babu komi sai 5,000 kawai.
Girman al'amarin ya sa gamayyar ƙungiyoyin fararen fula ta takewa har ofishin kamfanin da ke rarraba ruwa don jin menene matsalar da har yanzu ba su samu amsa cikakka ba, inda suka yi kira ga gwamnati da ta zage damtse wajen sama ma al'umma arewacin Nijar mafita ta matsalar ruwan sha. Amudi Ogodishi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen fula a jihar Agadez, cewa yayi.
Gwamnati ne ya kamata ta sa kuɗi a gara harkar ruwa cikin ayyukan da za a yi. A ba talakawa ruwa, wannan hakki ne ga gwamnati, sai an kara matatar ruwa.
A yanzu dai kallon al'ummar jihar Agadez ya karkata ga gwamnati don nema musu mafita wannan matsala ta rashin ruwan sha da ke addabar su, musamman ma a wanga lokaci na tsananin zafi inda ake buƙatar ruwa sosai.